Wa ma yastawi al-a'ma wal basiru, makaho da mai gani ba za su yi daidai ba. Makauta nan shine kau da ido daga dokokin Allah, kau da ido daga tauhidi. Wa ma yastawi al-a'ma wal basiru, da makaho da mai gani ba za su yi daidai ba. Wala zulumatu wala nur, haka duhu da haske ba za su yi daidai ba. Duhu shi ne kafirci, haske kuma shi ne musulunci, haka ba za a haɗa ba. Wala zillu wala harur, haka inuwa da zafin rana ba za su haɗu ba. Wannan inuwa ita ce aljanna, zafin rana shi ne wuta. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Masu rai su ne muminai, ba za su haɗu da matattu ba. Inna Allah yusmi'u man yasha'u, Allah shi ke jiyar da waɗanda ya ga dama. Ga Yesu ya jiyar da waɗannan mutane, babu wanda ya gayyato su amma su zo su musulunta. Inna Allah yusmi'u man yasha'u, Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka iya jiyar da waɗanda a cikin kabari ba. Da ka shari'a ta Allah ce. Kana zaune sai Allah ya koro wani kawai ya shirya, shi ya shirya da shi, shi ya fahimtar da shi. Don haka shari'a ta Allah ce, sai mu yi ta roƙon Allah shari'a ko da yaushe. Mutum huɗu da gani alama kila 'yan gida guda ne, abin da ban tambaye su ba gaba ɗaya Allah ya sa musulunci zuciyarsu sun shirya, kila kuma 'yan gida daban-daban ne, amma dai Allah ya sa son musulunci cikin zukatansu lokaci ɗaya sun zo. Don haka inna Allah yusmi'u man yasha'u, Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama irin ji na fahimta. Wama anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka jiyar da wa'anda a cikin kabari ba. In anta illa nadhir, kai ba kasance ba face mai gargaɗi. Don haka kowane mu yi ta gode ma Allah da ya musulunta, da Allah ya jiyar da shi. Allah ya jiyar da mu wannan abin ya sa muka musulunta. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan haka. Wa'anda kuma ba su musulunta ba, mu ne musu addu'a Allah ya sa su musulunta, Allah ya jiyar da su irin wannan abin da ya ce shi yake jiyar da wanda ya ga dama. Don haka Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basiru, ba za su daidaitu ba makaho da mai gani. Jiya da Allah ke siffanta wanda ya yi imani da wanda bai imani da makaho da mai gani, cewa duk da yana da ido amma saboda bai yarda da abin da Allah ya faɗi ba, saboda bai yi imani da Allah ba, saboda bai samu irin abin da muka samu ba a nan, ya kasance makaho, idon ba su yi mai amfani ba. Mu yanzu Allah ya ba mu idon na imani, mun yi imani, ido ya yi da amfani. A kuzan basir wala zulumatu, haka duhun dare ko duhun dare, wala nur, su ma ba za a haɗa su da haske ba. Haske na musulunci na shari'a wanda Allah ya aza mu bisa, muna sallah, muna azumi, muna karatun Qur'ani, mun shaida ba wanda ya cancanta abota mu da gaskiya sai Allah. Allah muna tawassuli da waɗannan abubuwa, Allah ka yafe mu da zunubanmu, Allah ka karɓa mu da inda ba mu iya ba, Allah ka iya mu da. Wala dhillu wala harur, haka inuwa ba za ta haɗu da zafin rana ba. Da haka malamai suka ce da ana kinaya da wuta da aljanna. Wa ma yastawil ahya'u, ai masu rayayyu ba za a haɗa su ba, wal amwat da matattu. Duk wanda bai samu fa'ida daga wannan ilmin na addini ba, bai samu fa'ida daga imani daga littafin Allah ba, to matacce yake. Inna Allah yusmi'u man yasha'u, amma musan Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama ya fahimta. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka jiyar da wanda a cikin kabari ba. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi cikin tafsiri ne yake cewa ya qulu ta'ala.